Na Maulana suna cewa saboda lura da hali na yanayin tattalin arziki da yanayin zamantakewa mai wahala da al'umma ta shiga, matasa da dama sun sami kansu cikin kunci da cire rai, cire tsammani cikin lamarin Allah, musamman wanda suke karar da mafi yawan lokacinsu akan kafafen sada zumunta. Wannan ya sanya musu wasu tunaninnuka na rashin amfanin addini da ibada a cikin
To, ibada dai, wato kowa ya san dai Allah ya kawo shi duniyan nan, shi ya halicce shi, ba a shawarce shi ba, ba an halicce shi saboda kanshi ba, ba sai bai san ma abin da aka halicce shi saboda shi da ba domin Allah ya aiko da annabawa sun bayyana mana cewa Allah ya halicce mu saboda mu bauta mishi. Saboda haka wato an halicce mu dama saboda ibada. Sauran abubuwa idan mun kasa samun su, ba za su zama sanadiyar mu bar ibada ba. Ya kamata mu ci gaba da ibada. Sannan kuma dukkan abubuwa waɗanda za mu aikata su, mu duba su yanda za su dace da yanda ba za su dace ba. Ya kamata dai a yi ibada a ci gaba da, domin duk abin da ya samu mutum, abin da ya fi ƙarfin shi wanda ya same shi a duniya, ba inda zai kai shi sai ga Allah. Allah shine mai warware shi. To Allah kuwa ba za ka samu abin da yana wurin shi ba sai ka zama nasa. Ka zama nasa ɗin shine ka bauta mishi, ka bi tafarkin shi, ka bi umarnin shi, ka kyautata rayuwarka, kuma ka taimaki sauran waɗannan mutanen da suna tare da kai. Saboda haka ibada rayuwa ne gare mu. Idan mutum yake baya so ibada, to baya son rayuwa kenan.